An maka shaida a gida da akwai ka da tarin haƙuri. Ga ka da tsafta, kallon ka ya sa raina yayi fari. Na naɗa ka sarauta a cikin raina, matsayin ka babu ragi. Na zama baiwa a gidanka, a yanzu ina yi maka zagi. Gaskiya na fuskanci ƙalubale, ba wai na fannin a sani a fim ko wani abu ba, na fannin kyara da kuma kyarata da suke yi dai, suna cewa ni 'yar ƙauye ce, wa ya mutu wa ya tashi, don har gobe ba su daina faɗin hakan ba.
Ni na dama yanzu in na ga dama Kamar
Za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku manya manyan.
Eh to, ni an haife ni ne a garin Kano, na taso a Kaduna. Na yi primary school ɗina Kaduna, secondary school ɗina ma a Kaduna. So daga baya na dawo Kano yin harkan waƙe-waƙe da fim.
To, ya aka kika shiga Kannywood gaba ɗayanta?
Eh to, gaskiya yadda aka yi na shiga Kannywood gaba ɗayanta, ina Kaduna irin muna drama a makaranta, abin yana burge ni da kuma yanayin yanda nake ganin abubuwa suna tafiya a harkar fim, shine ni ma na ji ina sha'awar in ba da wata gudunmawa tawa ta daban.
To, waye miki hanya, waye tsaninki?
Wanda ya min hanya shine Abbas Sadiq.
Abbas Sadiq. Akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta lokacin za ki shiga, watakil iyaye ko kuma hanyar da aka yi miki ɗin?
Eh, gaskiya da farko dai na fuskanci ƙalubale irin na zan shiga fim sai a ce ai ba zan shiga ba, kaza kaza, yan fim waye waye, mutu waye tashi, ana yin irin mummunan fahimta ɗin nan. So da ya zo lokacin da aka hana ni, sai irin na dage ɗin nan, sai aka ce to kawai a bar ta, ba a san menene ta hango ba, ko kuma an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai iya hango shi ba. To wani zubin ana iya ɗan samun matsala, bare yanzu yanda zamani ya canja. Wani zubin sai yaron ya hango abin da shi babban bai hango ba.
Da kika zo, da me kika fara, waƙar ko kuma fitowa a matsayin jaruma?
A'a, fim na fara ba waƙa ba.
Wanne ne fim ɗinki na farko?
Fim ɗina na farko wanda dai na yi shine wanda ma muke kan yi yanzu, shine Macen Sirri.
Macen Sirri. A me kika fito a cikin Macen Sirri?
A ƙawar jaruman ne gaskiya.
Ko kurwa ce ita kan iko bata ma
Aiko wannan farin wata zai daɗe a cikin duhu ba tare da ya haska ba.
Me yasa kika ce haka, Rukayya?
Me dalilin da kika? Wace tauraruwa ce za ta ringa bibiyar lusarin watan da yake tsoron haske? Soyayya ba ta matsorata ba ce. Ta jarumai ce masu tarar aradu da ka.
Haka. To, akwai wani abu da wasu sukan ce suna fuskanta, abin da ake cewa wai kan tawaye, watakila ka shigo ka haɗu da wasu bara gurbi a cikin masana'antar. Kin fuskanci irin wannan ƙalubalen kafin ki samu dama?
Eh to, gaskiya yawanci waɗanda suke fuskantar irin waɗannan ƙalubalen maybe sun taho ne daga gida ba a sani ba, ba su da gurin zama, sai ka ga waɗanda su crew ɗin suna cewa suna da gurin zaman da za su ba su. To sai su yi amfani da wannan damar su ringa musu kan tawaye. Ni dai alhamdulillah inda nake gidan ƴan uwana ne, kuma akwai producer, sannan akwai director, kuma akwai continuity. Ban haɗu da waɗannan ƙalubale ɗin da suke cewa sun haɗu da shi ba. Irin waɗannan ƙalubale ɗin dai ana kira na a ce za a sa wani fim kaza, to da ke na gane dabarar tun ina ƴar ƙarama nake ganin ya ake yi kuma ya ake musu, kuma suna ƙorafi, to sai na yi tunani ya abubuwan nan suke kasancewa, ta yaya ma ake musu kan tawaye ɗin. Na yi shiru na yi tunani, to shine na hango inda matsalar take.
Kenan wasu sun taɓa zuwa miki da tayin irin haka da zumma cewa za su saki a fim kenan?
Eh, sosai ma, sun yi tunanin cewa irin a zaman kaina nake ko kuma na zo ne don zauna a wani guri domin a taimaka min da gurin zama. To shine sai su yi amfani da wannan, za su yi amfani da wannan damar. Sai na nuna musu cewa ni a gidan kawuna nake, wato yayan babana.
Zuwa yanzu fina-finai nawa kika yi?
Eh to, gaskiya zuwa yanzu na yi wajen fina-finai, zan iya cewa sun kai 10 ne ko?
To, fitattu fa waɗanda watakila kin faɗe su za a iya tuna ki.
Eh, akwai Sirrin Ɓoye.
Sirrin Ɓoye. Na.
Akwai Macen Sirri, sannan akwai Ranar Aure Na da ake yi a Arewa 24, duk dai da dai sai wannan da muka fara sabo yanzu, Wacece. Shi ma alhamdulillah mutane dai masu kallon Arewa 24 sun fara gane.
A Wace Ce, a me kika fito a cikin shirin Wace Ce?
Ba komai na fito ba, gidan abinci ne.
Ah. To shi Sirrin Ɓoye da kuma Macen Sirri, waye ya shirya kenan?
Maje Alhaji Hotoro.
To yanzu takamaimai wane ne ubangidanki a Kano?
Shi ne Maje Alhaji Hotoro.
Baya ga sana'ar fim, me kike yi?
Baya ga sana'ar fim, sai dai sana'ar hannu irin sai da hijabuka, mayafai, sai gyaluluwa da takalmi.
Idan muka je ɓangaren waƙa, ita waƙar wace iri kike yi? Ta siyasa kike yi ko kuma waƙar soyayya haka?
Eh, gaskiya ina ɗan yin ta siyasa, amma ta soyayya ina yin ta soyayya ina taɓawa, saboda ka san sababbin mawaƙa ba sa ce ga abin da suka yi ba tun da dai ba su ɗaukaka ba. Amma alhamdulillah wata waƙa ta da ni guda ɗaya ta yi trending a TikTok sosai.
Wace waƙa ce wannan?
So Sirri ce.
To ɗan rera mu ji, sai 'yan TikTok ɗin su tabbatar ke ce kika yi.
To wadda an maka shaida a gida da akwai ka da tarin haƙuri. Ga ka da tsafta, kallon ka ya sa raina yayi fari. Na naɗa ka sarauta a cikin raina, matsayin ka babu ragi. Na zama baiwa a gidanka a yanzu ina yi.